Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 8.
Nasarar rayuwa, kariya daga sharrin sheɗan, albarka a dukiyarsa da mata na gari, wadda za ta ƙaunace shi saboda Allah ba don dukiyarsa ba, su ne abubuwan da kullum take roƙa masa. Hotunan 'yan mata iri-iri 'ya'yan manya a garin Zamfara da garin Bungudu da na huce, an sha kawo Hajiya Kaltume. Amma a duk lokacin da ta dumfari Habibu da su, ko dubawa ba zai yi ba zai ce, "Ki haƙuri Hajiyata, ni na riga na gama aure a duniya." In ta takura masa kan sai ya duba sai ya fara mata 'yan ƙananan ƙwalla, wadda dole za ta mayar da su inda ta ɗauko cikin mutuwar jiki. In ya so tsokana ta kuma sai ya ce, "Hajiya kada ki damu kanki, akwai hurul in a aljanna insha Allahu." Bata taɓa ɗaukar maganarsa a bakin komai ba, face lokaci ne bai yi ba. A lokacin ya shi da kansa zai kawo matar da yake so. Bacin ran uwar Abdallah ta yi amanna cewa shi yake walagigi da shi har zuwa wannan lokacin. Yake ganin dan ita kaɗai aka yi shi, ba zai samu mai ƙaunarsa ba. Ko kuwa an ce ita ce autar mata da za a ɗebe wa sauran 'yan mata tsammani a kanta. A bisa wannan dalili Hajiyar na huce ta ji ta fara tsanar wannan Rahinan, duk da bata taɓa ganin ta ba ko a hoto.
Mutanen Jamus bayan barin Habibu Frankfurt. Tun daga lokacin da Habibu ya ɗauke mata Abdallah, rayuwa bata ƙara komawa yadda take a baya ba. Saura kaɗan ta zama depressed, wato ciwon damuwa ya kama ta. Ita kaɗai sai ka same ta a ɗakinta tana magana cikin Safa da Marwa. Karatu ma ta daina fahimtarsa kwata-kwata. Zuwa makaranta ma tana yin su ne kawai bisa tursasawan Nena da ambasada. Amma ta kasa concentrating akan komai. Komai ya fice mata aka, hatta ƙasar Jamus baki ɗayanta. A jarabawar ƙarshen zango da suka yi, ambasada Bichi bai ji daɗin sakamakon Rahina ba ko musƙala zarratin. Ta faɗi courses har biyar, da haka ya kira ta falonsa don su yi magana ta uba da ɗa. Rahinatu, ina son sanin haƙiƙanin abin da ke daminki. Aƙalla in ban miki maganinsa ba a matsayina na uba, zan baki shawara wadda nake ganin ta dace. Wannan wani irin mummunan sakamako ne nake gani haka? Rahina ta share zubar da ta jiƙa goshinta, cikin rauni da karaya take wa babanta magana, ba tare da ta san ma'anar abin da take furtawa ba. Ni kaina daɗi ban san haƙiƙanin abin da ke damuna ba. Rayuwa ce kawai na gaji da ita. Na fi so in mutu in huta. Ji nake kamar ni kaɗai ne saura a duniya, kamar rayuwata ta zo ƙarshe. Kamar babu wani sauran farin ciki da zan cimma a ƙarshenta. Kamar duniyata ta ƙare. Ji nake kamar wani tsuntsu ko shaho ya zo daga sama, ya tattare dukkanin farin ciki na da burikana ya tashi da shi sama. Wani irin murmushi ambasada Shehu ya yi, irin nasu na manya da suka karanci halayyar ɗan adam, kafin ya ce, kuma kin ga wannan tsuntsu ko shahon ba kowa ba ne face Habibu. Ba tare da sanin ki ba ya tafi da dukkan farin cikin ki da kuma burinki. Habibun dai da kike gujewa da gangan. Amma zuciyarki da ruhinki na tare da shi da ɗan da kika haifa masa. Dole cikin biyu zaki ɗauki ɗaya. Ko dai ki yi haƙuri ki bawa zuciyarki abin da take so don samun farin ciki da kwanciyar hankalinki, ko kuma ki ci gaba da horar da kanki a bisa kuskurenki. Allah Ubangiji mai afuwa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai afuwa ne, Allah kuma yana son masu afuwa. Amma Rahina ke kin ce ba za ki afuwa ga Habibu ba akan kankanin laifin da ya miki, wanda ku kaɗai kuka san abunku. Da haka sai ki koya zuciyarki juriyar rashin sa in har kina nan akan bakaki. Ki fuskanci rayuwar da take fuskantar ki. Kina da babban aiki a gaban ki wanda baya son damuwa da rudani, wato karatunki. A matsayina na babanki, shawarar da zan baki ita ce ki koma addu'a. Idan rabuwarki da uban ɗanki alkhairi ne, Allah ya baki zuciyar dangana.
Idan dawowarsa cikin rayuwarki alkhairi ne, Allah ya sanya ya miki zuciya su dawo cikin rayuwarki nan ba da jimawa ba. Ko kaɗan Rahina ba ta son yarda da abin da ambasada ke faɗi. Wai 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 Habibu ne tsuntsun da ya tashi da farin cikinta. Za ta fi yarda idan ya ce rashin ɗanta Abdallah. Da haka bata ce komai ba. Amma tana can tana kokawa da zuciyarta akan shin abin da daɗi ambasada ke faɗa shine hakikanin damuwarta ko kuwa wato rashin Habibu. Idan kuwa shine zuciya bata yi mata adalci ba. Dan Habibu bai bar wasu memories masu daɗi a cikin rayuwarta da ya cancanci ta kewarsa ba. Sai ma black memories wayanda kullum da su take kallon sa, suka kuma sa ta kasa bashi gurbin masoyi. Wani irin rashin adalcin zuciya ne zai sa rashin sai dagula mata lissafi har haka, ya hana ta ci gaba da harkokin rayuwarta. Daga wannan ranar Rahina ta yi aniyar faɗa da zuciyarta, mai neman kaita ta baro, har sai ta manta da Habibu da ɗansa, ɗan da bata taɓa zaton ma za ta so shi ba sai bayan da ta haife shi. Wannan wani ƙuduri ne da take fatan Allah ya bata nasara da iko a kansa, wato kusa da duk wani burbushin Habibu da ya bari a cikin rayuwarta. Daga wannan rana Rahina Umar ta mai da hankalinta akan karatunta, da in ba karatun ba wa za ta kama ranar da babu sa ambasada. Habibu ko sunan garinsu bata sani ba, balle inda ya fito, balle ta sa ran wata rana za ta je ta kwato ɗanta. Abin da ta sani a kansa kawai shine ɗan ƙasar ta Najeriya ne. Bayan wannan bata san komai a kansa ba, sannan Najeriya ƙasa ce ba gari ba. Da sabon zangon karatu ya zagayo, Ta sake maimaita takardun da ta faɗi, kuma cikin ikon Allah ta haye a wannan karan, da taimakon nasihohin Yafindo, ambasada da lallashin Nena Balki. Ana gab da hutun soma, ambasada ya karɓi fasfot ɗinta, ya haɗa da nasu don yi masa shirin zuwa Najeriya hutu, kamar yadda suke yi duk ƙarshen shekara. Ta shiga ɗakin Yafindo a wani dare, ta tarar da ita tana ɗaure kaya tsibi-tsibi tana ajiyewa, kamar idan ta tafi ba za ta dawo ba. Rahina ta ce, "Yafindo, wannan kaya ina za ki kai su haka? Ai sai ki ƙara mana da kilo." Yafinda ta ce, "Duk tsaraba ce nake tarawa tsayin shekara guda ta mutanen Bici. Sannan ke ma na yi miki siyayya ta musamman don ki kai wa 'yan uwanki idan Allah ya sada mu da su." Wani daɗi ya ratsa Rahina, sai take ji kamar tana tare da dadanta ne. Allah ya sa waɗanda Yafinda ke hasashe su kasance su ne dangin nata. Da duk wasu matsaloli da damuwoyi sun ƙarasa zama tarihi a gare ta, Habibu ya je ya dafa kansa ya cinye. A washe gari ita ma ta haɗa nata kayan, amma bata ɗauki kaya sun fi kala bakwai ba. Dan Daɗi ya ce ita sati ɗaya za ta yi ta dawo ita da Safina, dan baya so gidan ya zama babu kowa. Safina kuma bata son zaman Bici ko kaɗan, a ce wata zafi ke damunta. Dadi ambasada ɗan garin Bici ne ta jihar Kano. Kowa ya san 'yan Bici 'yan boko ne na gani kashe ni. Gidan iyayensa har gobe yana garin Bici, suna da family mai tsohon tarihi. Sun sauka a Kano da daddare, daga filin jirgi waɗanda suka zo taron su kannan ambasada ne su uku, suka ɗauke su suka wuce da su Bici. Kwanan su 3 suna zaga dangi, Yafin da Nena na raban tsaraba, suna kuma shan tambaya akan baƙuwar fuska Rahina. Cewa take yi Daɗi ne ke riƙonta a Jamus, karatu ta zo. Sai da suka kwana 4 Yafin da ta kira Musaddiq, ƙanin Daɗi, kuma cousin a gare shi, ta ce ya shirya mota gobe zai kai su Gire, ita da Nene da Rahina. Daɗi zai wuce Abuja. Akwai taron da Daɗi zai halatta na ambasadojin Najeriya. Ambasada ya masa fatan alkhairi na Allah ya sa a dace. Ya kawo kuɗin fetur da na kashewa ya babbasu. Gire, Adamawa. Tafiyarsa daga Bichi zuwa Adamawa ta ba su wahala ba kaɗan ba, musamman da yake tafiyar mota ce zuwa Adamawa daga Kano. Sun jigata sun jijjiga wuni guda cir, dan ma motar lafiyayyiya ce. Sai magariba suka shiga garin Gire, inda Yafin da ta ce da Musaddiq ya tambayi gidan sarkin Fulanin Gire, can za su je. Rahina sai rarraba ido kawai take yi, tana jin wani irin natsuwa da wani irin kwanciyar hankali na shigarta, tun ma kafin a ce ga dangin dadanta. Ƙasar Gire da mutanen cikinta kawai take bi da kallo. Irin filin ɗin da ɗan adam yake ji lokacinsa na farko da ya fara zuwa fatherland ɗinsa. An kai sa har gidan sarkin Fulanin Gire mai ci a lokacin. Farin dattijo, siriri shafal da shi. Yana zaune ƙarƙashin bishiyar darbejiya da ta yi wa ƙofar gidansa rumfa. Suka sauko daga mota suka taka zuwa inda yake zaune. Binsu yake yi da ido har suka ƙaraso. Tun daga nesa Rahina ta ƙura wa siririn dattijon ido, gabanta na tsananta faɗuwa don sosai yake kama da dadarta. "Jaɓɓama jaɓɓama," cewar sarkin Fulani. Su kuma suka tuttuɓe takalmansu suka ƙarasa inda yake zaune akan makekiyar tabarmar kaba. Suka gaishe shi, ya amsa da maɗaukakiyar fara'a. Sai kallon Rahina yake yi da mamaki. Dan da ganin ta kaga sarkin Fulani mai rasuwa, wato Umaru Modibo. Fuskar ta sakta jikokinsa da ke cikin gida. Yafin da ta ƙara gaishe shi, sannan ta gabatar da su ɗaya bayan ɗaya. Wannan sunanta Rahinatu, wannan ne na Balki, ni kuma Yafin da Mai Rama. Mun taho tun daga Bichi ta jihar Kano don mu yi tambaya akan tsohuwa Rahin da ɗanta Modibo Umaru, sarkin Fulani na nan Gire mai rasuwa shekaru 30 da suka wuce. Tunda na san shi ne a matsayin ɗan Rahin kuma sarkin Fulanin Girai. Shi yasa kai tsaye na ce a nuna mana gidan sarki mai ci a yanzu. Wai an ce matambayi baya bata. Haka ne ko ba haka ba? Daɗin daɗa muna da hoton ita marigayiya Rahin ɗin a tare da mu. Har ta kai ƙarshen bayanin ta da bai katse ta ba. Ya kalle ta ya kalli Rahina sannan ya kalli Nene. Sai da ta dasa aya sannan ya ce, Allah mai iko, ikonsa da girma yake. Ba na raba ɗaya biyu wannan yarinya jinin addarahinci. Dan shi jinin mu ƙarfi gare shi baya ɓuya a ko'ina, balle kuma a idanunmu. Kware kun zo gidan sa Addarahin, wadda ta kasance yaya a gare ni. Kafin mu tattauna ku shiga cikin gida wajen iyali na su ba ku ruwa, ku yi sallah ku sha fara sannan mu zauna. Suka miƙe suna godiya, farin ciki fal zuciyar Rahina. Ta kasa tashi daga gaban dattijan sai da ya ce je ki bada farali tukuna kin ji? Suna tafi zuwa cikin gidan amma bata daina waiwayen dattijan ba, don tsoro take yi kada suna shiga ta neme shi ta rasa. Har sai da ta ga ya ɗauko butarsa ya biyo bayan su, sannan hankalinta ya kwanta, ta sa kai cikin gidan. Matan aure huɗu ne a gidan, Fulani, duka farare sol da su kamar mijinsu. Uwar gidan na da tsagin kalangu a fuskarta, wadda Rahina ta ji an kira da Dudu. Sai Baba Amina da Goggo Tani da amaryar sarki Surbaju. Cikin Fulatanci yau matan nasa bayanin bakin, wayanda kowace da aikin da suka samu tana yi a tsakar gida. Ga yara da matasa suna ta shige da fice.
Dan suka hau rige-rigen ba su ruwan alwala suna musu sannu da zuwa cikin karamci da girmama bako, irin wanda Fulanin Gire suka gada. A ɗakin uwar gida Dudu aka shimfiɗa musu karauni suka yi sallah. Sannan kowace cikin matan gidan ta shigo musu da kwanuka cike da kaɓakin abin da ta dafa wa iyalinta. Kasancewar 'yar tukunya ake yi a gidan, wato kowace tukunyarta daban. Sarki kuma ya aiko musu da damammiyar fura da ta jikin durmo ƙwarya guda da gasasshen nama mai laushi. Dan suka baje suna ci suna hira karamcin mutanen gidan a tsakaninsu. Rahina kan farin ciki da ɗauki ya hana ta cin komai. Sun cika mata zuciya da ruhi tab. Furan ma da ta sha bai fi ludayi uku ba, shi ma sai da Nena ta matsa mata. Sai da suka huta sarkin Fulani ya shigo tsakar gida, ya sa aka shigo masa da kujerar sai iskarsa daga waje, aka kawo ta nan tsakar gidan. Ya zauna, sannan ya ce Sirbaja ta zo da bakinsa. Sai da suka sake sabuwar gaisawa sannan ya ce, "Ko me dalilin ku na zuwa neman gidan Sarahin?" Yafin da ta nuna masa Rahina da ɗan allinta ta ce, "Dan mu da wannan yarinya da danginta na uwa da uba, jikan Rahin ce. Bata san kowa nata ba bayan Rahin. Allah bai sa Rahin ta taɓa gaya mata asalinta ba. Ni ma zance ne yayi zance, to kaji." Ta ba shi labarin yadda aka yi ta zargi ya ce a gurin Umaru Madibu. Ta kwashe duk yadda suka yi da Rahina shekarar baya ta faɗa masa. Sai ta ɗauko hoton Dada da Rahina ta bata tun a wannan lokacin da ta ɓoye, ta miƙa masa. Sarki ya tabbata ga sarki Allah, wannan yaya ta ce Rahin. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ita ce ta haifi Umaru da Usmanu da Dije mai rasuwa. Abin da ya faru shine, Umaru ya kasance bayan haihuwar wannan yarinya Rahina, uwarta ta koma, sai ya auro wata mace daga zuwa Cirani Shagamu, ya taho da ita nan Gire, ya kawo ta gidan nan, inda a da nan ne gidan da yake zaune tare da mahaifiyarsa Rahin. Wannan mata da ya aura babu tarbiyya ko kankani a tare da ita. Ta yi ta azabtar da Rahin da 'yar mareniya Allah ba tare da sanin Umaru ba. Ko abinci ba su da kwanan shi a gidan nan. Ni lokacin bana nan, dan sana'a mu ce kai shanu kudu ni da Umaru. Kuma in mun tafi muna jimawa ba mu waiwayi gida ba, sai mun sayar da shanun da muka kai tas. Akan hanyar Umaru ta dawowa ya hatsari, sai gawarsa aka kawo mahaifiyarsa. A lokacin ba a jima da bashi sarkin Fulanin Gira ba. Har gobe cikin mu babu wanda ya san abin da ya shiga tsakanin matar Umaru da Addarahin. Bayan rasuwar Umaru ta haɗa komai nata da na yarinyar nan, ta yi asubanci ta bar Gire. Matar Umaru kuma mai suna Kulu ta haɗa baki ɗaya shanun Umaru ta sayar, ta kulle gidan ta bar garin nan kafin dawowata. Don haka Rahin da jikanyarta ba su karɓi gadon Umaru ko kwandala ba. Kulu ce kaɗai ta san sarƙaƙiyar da ta yi ta kora ta, inda har yau babu wanda ya ƙara ganin ta cikin mu. Don kawai ta wawashe gado ita kaɗai. Bayan na dawo matata Dudu ta gaya min abin da suke zargi, cewa Kulu ta yi wa Addarahin barazanar kashe jikanyarta Rahinatu, muddin bata bar Gira ba, dan dai kawai ta cinye gado ita kaɗai. Ta siyar da komai na Umaru, ta gudu cikin dare ba tare da sanin kowa ba. Damuwar mu a lokacin ba ta ina Kulu ta tafi da dukiya ba ne, ko ta handame dukiya. Sai ta ina Adda da Rahinatu suka faɗa. Mun yi neman duniya ba mu same su ba. Abin kamar haɗin baki. Shi ma Usman bai ƙara zuwa ba tun da ya tafi karatu Zaria. In taƙaice muku zance, Usman bai waiwayi gida ba sai bayan shekara 5 da barin Rahin Gire. A lokacin babu wayar tarho. Sanda ya dawo ya gama karatu har ya samu aiki a Kaduna. Da ya dawo ya tadda tashin hankalin da muke ciki na mutuwar ɗan uwansa, da rashin sanin inda mahaifiyarsa da Rahinatu suka faɗa. Gari gari haka muka dinga yawon neman su Rahin ni da Usmanu. A lokacin babu kafafen yaɗa labarai banda rediyo. Duk wani gari da yake maƙwabtaka da mu mun je mun bincika ba mu same su ba. Faɗin halin da Usmanu ya samu kansa a cikin wannan lokacin ba zai yiwu ba. Dan gara mutuwar iyaye akan batansu da ransu. A ƙarshe dole Usman ya koma Kaduna ya ci gaba da aikinsa. Amma akai-akai yana zuwa muna ƙara bincikawa ko Allah zai sa a dace. A shekaru 2 da suka gabata ne wani ɗan garin nan ya zo mana da labarin ya ga Rahin a cikin Adamawa a kasuwa. Ko kafin ya mata magana ta ɓace masa. Don haka na gaya wa Usman, wanda a halin yau ya zama babban ma'aikaci a gwamnatin tarayya. Ni kuma an jima da mayan mun sarautar Modibo Umaru a kaina. Wato dai ni ne sarkin Fulanin Gire matsayin shekarun nan bayan rasuwar Modibo Umaru. Usman ya zo maka darfafa cikin Adamawa cike da bakin ciki. Ashe duk wani wahalhalun da muke sha wajen neman sarahin ashe ba nisa ta yi ba. Dan dai bawa baya haɗa sani da ubangijinsa ne. Kasancewa zuwa lokacin an samu ci gaban zamani, mun kai hotunan Rahin kafafen yaɗa labarai na Adamawa. Mun saka cigiya musamman a talabijin. Kuma ba a fi sati 2 ba ana cigiyar wani likita a asibitin jihar Adamawa ya bayyana kansa a matsayin wanda tsohuwa Rahin ta mutu a hannunsa dalilin ciwon zuciya farar ɗaya. Ya ba da dukkanin shaidun da suka tabbatar mana cewa Rahin ɗin ce. Daga nan ne muka yi ta bibiya har muka samo muhallinta. Makotanta suka tabbatar mana da cewa ta rasu, kuma tana da jika budurwa wadda aka biya wa karatu a ƙasar waje, ta tafi shekara guda kenan ta tafiyar tata a lokacin binciken namu. Amma su ba su san kowace ƙasa ba ce. Yau Allah cikin ikonsa ga Rahinatu ta dawo gidansu da ƙafafuwanta. Zan so ganin murmushin da zai bayyana a fatar bakin Usmanu. Da haka tun da kun zo da mota, goban Allah ya kai mu za mu asubanci zuwa Kaduna. In Sada Rahina ga babanta Usmanu. Rahina bata san sanda ta ƙarasa gaban tattijin ta riƙe ƙafafuwansa ba tana kukan farin ciki. Yafin da Nena sai kabbara suke suna gode wa Allah, tare da yi wa Dada Rahin addu'ar neman rahama da gafarar Ubangiji. Kafin su kwanta sai da Nena ta kira ambasada ta gaya masa da halin da ake ciki. Cikin farin ciki ya ce shi ma zai same su a Kaduna don gobe zai baro Abuja. Da sun shiga Kaduna ta shaida masa, don za su tsaya a can su jira isowarsu. A ranar duk 'ya'yan sarkin Fulani da ke gidan aure sai da iyayensu mata suka aika musu suka zo suka ga Rahinatu, duk da cewa dare yayi. Nena ta yi alƙawarin da musu da Rahina in sun sake zuwa ƙarshen shekara. Idan kuma ta gama karatun daga baki ɗaya, za ta dawo gida ga baki ɗaya ko kuma wajen ƙanin baban nata. Godiya da fatan alkhairi game da sa albarka su Yafin da sun sha daga shi sarkin Fulani da iyalansa. Washe gari bayan sun yi wanka sun karya kumallo daga tukwanen su Dudu, suka kama hanyar Kaduna tare da sarkin Fulani a gaban mota da babban ɗansa Iliyasu. Tun a hanya ya sanar da Alhaji Usmanu cewa ga su nan tafe tare da ɗiyar Maduba Umar ta hannun Addarahin, wadda aka ce ta tafi karatu ƙetare. A lokacin Alhaji Usman yana Abuja, amma haka ya ajiye dukan abin da yake gabansa ya taho Kaduna da safiyar don su yi taho mu gama. Ya kuma sanar da matarsa cewa ta shirya masa kyakkyawan tarba ta musamman. Suna shiga Kaduna ne ta kira ambasada ta gaya masa. Ya ce ai su tuni suna cikin Kaduna suna jiran su. Iliyasu ne ya bawa Nena lambar Alhaji Usman ta tura wa ambasada. Da haka Alhajin da kansa ya kwatanta wa direban ambasada gidansa wanda ke unguwar Sarki. Alhaji Usman Gire na tsaye a ƙofar katafaren gidansa yana jiran isowarsu. A gefensa babban ɗansa ne Musaddiq, ɗan kimanin shekara 15. Suna fitowa daga mota Alhaji Usman na ƙarasowa. Burinsa kawai ya ɗora idonsa akan ɗiyar ɗan uwansa. Rahina na fitowa daga mota ta gane shine Alhaji Usman ƙani ga mahaifinta da bata sani ba. Ya buɗa mata hannayensa, ta tafi da sauri ta shige. Nena sai da ta ji hawayen tausayi da farin ciki ya cika idanuwanta. Daidai lokacin motar ambasada ta iso, suka jira sai da direban sa ya fakin ya buɗe masa ya fito. Sannan Alhaji Usman ya yi musu jagora zuwa babban falonsa. Tarba ta girma da karanci sun ganta a gurin iyalin Alhaji Usman. Bayan an gaggaisa sarkin Fulani ya sake maimaita labarin da ya basa a Gire. Ambasada kuma ya dora masa da yadda aka yi Rahina ta zo hannunsa a ƙasar Jamus. A lokacin mai ɗakin Alhaji Usman ta fita, tana kicin tana hada-hadar haɗa abincin alfarmar da ta tanadar baƙinsa. Da haka bata ji labarin da ambasada ya bayar ba. Amma ta san 'yar yayarsa ce mai rasuwa da ta tafi karatu ƙetare aka kawo masa, wadda ta daɗe tana jin labarin batansa a bakinsa tare da mahaifiyarsa. Hatta auren Rahinan da Habibu sai da Daɗi ya labarta masa komai da yadda auren ya ƙare. Abin da ya hana Rahina ya da sulhun koman shine har gobe bai sani ba. Alhaji Usman ya ce ya zama dole ya tracing Habibu. Wannan ai zalunci ne, ɗauki yaron da ke shan nono daga uwarsa. Ko kotu za a je sai ya kwato wa Rahina ɗanta. Idan ya koma wajen ubansa to ya balaga ne. Yana kuma bayan hukuncin da Rahina ta yi wa aurenta da Habibu ta karɓi ‘yancinta. Inda gaske yana son ta ai ba ya kasa hakurin ya nemi iyayenta, ya nemi aurenta cikin mutunci a hannunsu ba. Sai wata watsatsiyar mata wai Laura, shi kwata-kwata bai ga laifin Rahina ba. Ya ce maza maza a bashi lambar Habibu, yanzu ya je ya karɓo wa Rahina ɗanta. Sai dai me? Lambar Habibu da Daɗi yake da ita ta ƙasar Jamus ce. Sai a lokacin ya tuna tun da Habibu ya zo Najeriya bai kira shi a waya da lambarsa ta Najeriya ba, kamar yadda ya alkawari. Haka ya ta gwada ta Jamus ɗin duk da ya san ba za ta shiga ba. A ƙarshe ya gaya wa Alhaji Usman tun da ya taho bai kira shi ba. Amma yana da yaƙinin zai kira shi komai daren daɗewa, don yaro ne mai hankali da biyayya. Sannan da zuciya ɗaya yake son Rahina. Ya kwantar da hankalinsa ya sa a ransa cewa ɗan Rahina yana kyakkyawan hannu, don yaron uba ne har da rabi. Daidai lokacin Hajiya Badiya ta shigo, masu aiki biyu a bayan ta ɗauke da kaɓakin abinci. Suka shirya komai tare da ita akan teburin cin abincin. Ta zo tana tsokanar Rahina wai anya tana jin zo da harshen Hausa? Ta ganta sun buleliya kamar sai ka wanke hannu ka taɓa. Yafin da ce ta tare mata da cewa, ko jakar Kano nan ta ganta ta bata wajen jin Hausa. Hajiya Badiya ta gabatar mata da ƙannanta, Musaddiq, Mubarak, Muallim da Zara. Rahina ta rungume Zara sosai ƙaunar yaran na shigarta. Ta shiga yi masa tambayoyi akan karatunsu. Sun tattauna muhimman abubuwa akan Rahina tsakanin Daɗi da Alhaji Usman kafin suka yi sallama tare da amsan lambobin juna. Shi da su Nena washe gari da asuba suka juya Bichi a motar da Daɗi ya zo. Direban su Nena kuma ya juya da mutanen gida zai mai da su. An bar Rahina sai za su wuce Jamus jibi ita da Safina, direba zai tsaya ya ɗauke ta a nan Kaduna, su ƙarasa Abuja su hau jirgin Jamus. Zaman Rahina na kwana 2 a gidan kawunta tare da matar ƙanin mahaifinta, Anti Badiya da 'ya'yanta huɗu, abin gwanin ban sha'awa. Ba ta bambanta Rahina da Musaddiq. Ko magana za ta yi sai ta ce Rahina ce za ta fara kaza, sannan Musaddiq zai yi, tunda ta girme shi. Jininta ya fi haɗuwa da na Musaddiq saboda iliminsa. Ga Rahina da son yara masu ƙwazo. Zara ma suna shiri sosai, dan sai take kwatanta girmanta da na Abdallanta a halin yanzu. Ita in ba ma idanta ne yake mata gizo ba, da sai ta je Muallim yana yi mata yanayi da ɗanta Abdallah.
Sai dai yadda ta binne uban Abdallah a ranta a yanzu, haka take so shi ma Abdallah ta daina ko tuno shi, duk da ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Lokaci lokaci sai ta tsaya ta bar abin da take tana tunanin Abdallah, ko me yake yi yanzu? Ko ya manta ta? Ko ya daina kiran sunanta? Wannan da wancan. Amma ko yaya tunanin Habibu ya kutso zuciyarta, sai ta yi ƙoƙarin yakice shi da dukkan ƙarfinta. Ba shakka ta ji daɗin zama da Anti Badiya da yaranta da kawunta, tsayin kwana 2. Ji take kamar kada ta koma Jamus. Sai dai tana so ta zama likitan kunne da makoshin da ta yi alkawari. Wannan ne kaɗai ya sa ta yadda ta koma Jamus tare da Safina a shekarar ranar da suka biyo don tafiya da ita, inda suka tashi a filin jirgin saman Abuja. Kuɗi mai yawa Alhaji Usman ya bata, ya ce ta rage wa ambasada nauyi, kuma ya alkawarin aika mata kwatankwacin su duk ƙarshen wata. Ranar da Rahina ta tashi Abuja da safe, da yammacin rana aka dawo da Abdallah daga Zamfara, inda ya je yi wa Hajiyar Nahuce hutu.
To masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.